Mun saba muna yin darasin da ya shafi Ramadan kafin a shiga azumi. Wannan shekarar mun ɗauki wannan darasin mun yi shi a Abuja jiya da shekaran jiya. Don haka sai dai ku saurari wancan a madadin na nan. Za a tura wa Amir tunda ba su samu zuwa ba, kuma ina gani zuwa gobe Allah da zai zama ready za ku samu. A karatu ne muka yi irin wanda muka saba a nan yawanci kowace shekara, sai dai kawai da wasu bayanai da fa'idoji da aka faɗaɗa waɗanda mai wada ba a faɗansu akan hukunce-hukuncen azumi da kuma falalolin watan Ramadan. Yana da kyau ka ji don ya zama maka tunatarwa akan kafin a shiga azumi. Idan ya zama ready din zuwa gobe za ku samu a cikin platforms ɗinmu na groups ɗinmu, wanda ya samu sai ya tura waɗansu ma. Sa'annan kuma na yanzu akwai tambaya ne? Zan zaɓa, ba ni so tambayin su wuce uku. To kai da kai da kai shikenan. Kai ma za ka yi? To ban isa hana ka ba, bismillah.
Maganan alola.
Na.
Uku ukun nan. In mutum ya kuma ya gama sai ya aswaki, brush akan abin da ya yi uku ɗin. Ya idar da alolan sannan ya sake bi da ruwa ko kuma ya sake jika jikinsa. To shi ma ya tauye.
Me yasa ya bi? Me yasa ya haka?
Ruwa jikinsa ya ɗan bari ɗan sanyi haka nan da ruwa ya ɗan ragu sai ya sake ɗan jika jikinsa.
Ya jika da niyan alolan ne?
A ba niyyar.
To shi ne ba damuwa ai. Yanzu idan ka gama alolanka sai ka shiga wanka, amma baka yi abin da yake karya maka alola ba, ai wankan ka yayi. Ai alolanka tana nan. Saboda haka wancan ba abin da ya taba shi da alola. Ya wanke uku, daga baya kuma sai ya zo ya ƙara wani kuma ya ce yana cikin alolan, shine laifi. Amma in dai baya ciki, ka gama alolanka kuma sai ka zo ka ga cewa kai jikinka ma ya maka kura, sai kai kwaskwarima, ai bai karya alolan ba. Idan ka zo alola ba za ka wuce nan ba, amma kwaskwarima ana so a yi hadda nan. To sai ka gama alolan, daga baya sai ka yi kwaskwarimar. Amma kyanta shine ka gama kwaskwarimar kafin ka yi alolan. To sai dai baka tuna ba sai da ka gama alola, shi ke ne ka yi kwaskwariman, ai alolan ba ta ɓaci ba. Ka fahimta? To na to an yi naka? Ikon Allah, kun haɗa baki ne. Ta na bismillah. Ka insurance nan ka nemi karatun Umdatul Fiqh, ai bayani ne mai tsayi. A taƙaice insurance kala biyu ne: akwai insurance da ya halatta, akwai insurance da bai halatta ba. Insurance wanda yake irin na zamani, conventional insurance, bai halatta ba, sai dai in ya zama maka na dole, wanda hukuma za ta ɗora maka cewa dole sai ka yi, kamar na ababen hawa, kamar na lafiya. Idan wasu aka sa su a ciki ba tare da zaɓinsu ba, ko aka ce dole sai ka, amma in baka ba za ka yi ba, haramun ne. Amma na musulunci shi ya halatta. Na musulunci shine ake ce takaful. To wannan ya halatta, kuma akwai shi yanzu a Najeriya. Akwai Salam Takaful wanda take da reshe a Abuja da Kano, kuma suna da abun nan nationwide, mutum yana bai su zai samu. Akwai kuma waɗansu kamfanonin. Shi Salam Takaful ma ina cikin masu legal advisors ɗinsu, saboda haka ya halatta shi wancan. Shine irin wanda, domin abin da ya sa wancan bai halatta ba, za a ce ne ka kawo kuɗi akan idan ka yi rashin lafiya za a ɗauki nauyin jinyarka. Ka fahimta? To sai a ce a kowace shekara ka ba da 5,000 misali. To sai ka ba da 5,000, ni ma na bayar, wani ma bayar, mu 5,000, sai muka ba dubu biyar biyar. Nawa kenan kuɗin? To wajibi ne a cikin shekarar mu yi rashin lafiya? Ba dole ba ne. Yanzu wannan kuɗin da aka tara, in aka zo aka shekara ba wanda ya rashin lafiya, za a mayar mana da kuɗin mu? To kuɗin na waye? To me yasa za ka ba da kuɗi akan abin da ba tabbas? Shi yasa bai halatta ba. Kuma galibin su ma suna yi dama don samun riba ne, don sun tabbatar ba inda za a yi duka waɗannan su yi rashin lafiya. In an gama shi ne a ce misali 1 bisa 10 su yi rashin lafiya zuwa shekara. To idan suka yi kuma, ta yi su ci 5,000, ta yi su ci sama da 5,000, duk sauran kuma ya zama riba ne. To shi yasa haramun ne, wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Amma na takaful, shi abin da yasa ya halatta, saboda ba da niyyar samun riba aka yi ba, an yi ne da niyyar taimako. Ana yi ne kamar yadda muke adashe.
Don haka ni da kai da sauran 'yan uwa da muka haɗu muke kawo wannan 5,000 5,000 ɗin, mun yi ne domin kamar misali mu abokai ne, mu tara kuɗi mu ce duk wanda ya rashin lafiya za mu biya masa daga cikin wannan kuɗin. Sai muka ɗauka da wannan niyyar. Kana fahimta? To bayan niyyar kuma, abin da ya ƙara bambanta shi da wancan shine shi kuɗin ba za a ci shi a banza ya zama na kamfanin ba ne. Wannan kuɗi ana juya shi, an yi investing ɗinsa a hanyar halal. Idan aka zo kowace shekara, idan an samu riba ta yadda ba a yi rashin lafiya, to za a mayar muku da riban, sai ku raba ku da kamfanin. Amma na asalin conventional insurance ba wanda zai baka ko kwabo. In kana so ka ci kuɗin ka, kai rashin lafiya ko kai hatsari. Ka kuwa uzu billahi ai. Kowa ya ba da kuɗin inshora baya ma so ya ci kuɗin. Haka ne? A to kana fatan abin da ka sa, kaga kowa ya bayar baya so ne, a banza kenan aka sa ya ba da kuɗi. Ko kuma ka ce ka bayar kana fatan Allah ya sa ka yi rashin lafiya don ka ci kuɗin, ka ko ba za ka yi tunanin wannan ba, to haramun ne. Amma wannan na musulunci ka yi da niyyar ka taimaka ne, kuma shi na musulunci za ka iya lokaci ɗaya ka ce ka fasa, kai a baka kuɗinka. Na insurance wancan kuma ba irin wannan, kamar harkar banki ne. So kaga duk irin wannan shi yasa sannan wancan su ba sa faɗuwa, sai dai su ci riba. Na musulunci kuma ta yiwu a faɗi, kuma shi na gaskiya ne ta yadda duk wanda ya rashin lafiyan za a yi, kuma za a yanke abin da hankali zai iya ɗaukawa ne, ciwo daga kaza zuwa kaza. Shi ne don haka ta yadda sun san da cewa za su yi minimizing risk ɗinsu. Wannan shine irin na takaful wanda ya halatta. Amma dai a karatun Umdatul Fiqi ina ji mun yi bayani akan batun insurance ko?